Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Zaɓi na raina kai ne na baka sirrikana. Dan zuciya ta da kai ta yi sabo, ban so kai min nisa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, ga wani guntun labari. Na tabbatar zai ƙayatar da kai kuma za ka samu darasa a cikinsa. Taken labarin dai shine Zubairu da Zubaida. Zubaida kyakkyawa ce doguwa mai cikakkiyar kyau, ‘'yar talakawa, tana yawan danganta kanta da 'ya'yan masu kuɗi. Wayar ta je ta ji tana ringin yayin da ita tana tsakar gida a zaune tana jujjuya kwanon tuwon da aka sa mata. Cikin hanzari ta je ta ɗau wayar. Ranka ya daɗe, ta faɗi hakan cikin sanyayyar murya. Kyakkyawa ta, ya kike? Na yi missing ɗinki wallahi kamar goro da gyaɗa. Dariya ta saki sannan ta ce da shi, "Ni ɗin ce goro da gyaɗa?" Ta faɗi hakan cikin salo na shagwaɓa. Baby, ɗazu na kira ki na ji wayarki a kashe, lafiya dai ko? Bar kai dai, ai ɓarawo bai yi ba. An sace min waya jiya a gidan biki. Ya salam, garin yaya baby? Tsautsayi mana, to Allah ya tsayar ya kuma saka miki. Daman cewa na yi bari na kira na ji lafiyarki, kuma tun da na ji to alhamdulillah. Bari na je, akwai aikin da nake so zan ƙarasa. Ok, na gode, sai an jima. Ta faɗi hakan yayin da take kashe wayar. Tsaki ta ja ta ce, matsiyaci kawai, ya kasa fahimta gaba ɗaya. Ta faɗi hakan haɗi da miƙewa za ta fito daga ɗakin. Sallamar ƙawarta ta ji Hafsatu. "Mama, ina wuni?" in ji Hafsa ta faɗi hakan cikin salo na nutsuwa. "Lafiya lau, je ki ɗaki, tana ciki ai." Aiko da sauri ta nufi ɗakin. Rungume juna suka yi cikin shewa da annashuwa. Iye, amarsu, gaskiya Zubaida tun yanzu kin canja. Waya hakan ma ba a shafa Fatiha ba. Ke, ba na son iskancin banza, Zubaida ta faɗa hakan cikin salo na canza yanayin fuskarta. Kin ga Zubi, ni fa ba wannan ne ya kawo ni ba. Ya za mu fita show ɗin kuwa? Dan kin san yanzu ne lokacin fitowar 'ya'yan ajebo. Ke, to ai faɗa ma ɓata baki ne. Kin ganni nan, na yi wanka na, kawai kaya zan sa na zo mu ɗunguma. Amma fa yau Shoprite za mu je. To, ba ɗauki wani dogon lokaci ba, Zubaida ta shirya ta fito cas da ita. Wow, Zubi, wallahi ba kowa ne zai ganki bai ce kin fito daga wannan. Bar dai na ja baki na yi shiru. Zubi ta ce, kwararrababben gida ko? Dukkaninsu suka bushe da dariya. To, haka suka fita, ba su zarce ko'ina ba sai Shoprite. Suka kutsa kai cikin gurin tamkar masu sayan kayan kirki. Nan Hafsat ta saki dariyar mugunta. Me haka kuma? Ya kamata fa ki nutsu, saboda akwai gayuwa nan, kada ki sa raina mu. Ai gaskiya ce. Gani ne muna tafiya kamar wasu masu uwa a gindin murhu, amma sai son sayan ice cream ma ba mu da shi. Kafin ta rufe bakin ta yi sallama. In mata adan gari, idan ba ku ba gari. Wato hala da gani direba ne ya bata muku rai shine kuka shigo a kafa ko? Har Hafsatu ta buɗe baki za ta yi magana, Zubaida ta zungure ta haɗi da cewa, eh wallahi, ai yau ma idan bai yi wasa ba sai na raba shi da aikinsa. To, mu je mu yi siyayya mana. Matashin ya faɗi hakan tare da fara yin gaba abinsa. Cikin raɗa Zubaida ta fara yi wa Hafsatu faɗa. Ki Allah, ya zaki ba da mu? Kin je ki, idan da gaske yake fa. Kin ga ni na same shi kawai. Ai wallahi baki isa ba, nawa ne, in ji Zubaida. To a haka dai suka bi shi, sannan ya ba su damar su ɗebi dukkan abin da suke so. Tun daga nan ya fahimci cewa ba su saba ba, a haka dai suka gama suka fito. Matashin ne ya kada bakinsa ya ce, ku shiga mota na kai ku gida ko? A'a, ka je dama ka bar shi, Zubi ta faɗa hakan da sauri. Ai kuwa kun san ba zan tafi ban san gidanku ba, ko dan wata rana na leƙo. Haka dai suna wasa da dariya, suka tafi suka yi ta yawo a unguwarsu Zubaida yayin da suka kasa gaya masa ainihin gidansu saboda kunyar da ta rufe su. Ai kuwa ana zuwa wani gida kusa da gidansu Zubaida, kawai sai Zubaida ta ce, a nan za ka ajiye mu. Ok, amma fa gaskiya gidan ya dace da zubinki, ya faɗi hakan cikin salo na yabawa. Ai kuwa nan suka sauka, sannan ya buɗe musu but ɗin motar, yayin da su kuma suka fara ƙoƙarin ɗibar kayansu. Hafsat ce ta hangi baban su Zubaida ya fito daga gida. Wayyo Zubi, dadinki ya fito fa. Da gaske? Zubaida ta faɗa hakan tare da waiwayawa. Ai kuwa karab suka haɗa ido da shi. Bai yi wata wata ba ya ƙarasa yin da suke. Amma Zubaidatu, ba ki da kirki. Baki na ba sallahun ki share turken tumakin nan ba kafin na dawo, shine kika fita har da dawowa a mota? Baby, waye kuma wannan yazo yana damun ki? Anya ba mahaukacin layin ku bane? Amma yaron nan baka da kirki. Ni zaka kalla ka ce wa mahaukaci? Ga ta nan ka tambaye ta wane ne ni a gunta. Nan ya kalli Zubi yana sauraron amsa.
Mahaifina ne. Ta faɗi hakan cikin sanin rashin makama haɗi da kunya. Nan matashin ya daskare yagon, yayin da su kuma suka zube suka fara tafiya suna ƙoƙarin shiga gidansu. Matashin ne ya fashe da kuka tare da cewa, "Don Allah ku taimaka ku rage min ko da ice cream ne, wallahi ni ma sunana Zubairu. Kuma ni direba ne a gidan Alhaji Tanimu na kan kwana, don Allah ku dawo ku agaje ni, wallahi a yanzu ba ni da ko sisin kwabo." Za ka gane kuran kamalan Zubairu, ba dai Allah ya haɗa ka da Zubaida ba? Ai shi kenan an yi canja ras. Ga Zubaida ga kuma Zubairu. Mai sauraro, ka ji fa wannan labarin. Zubairu maƙaryaci, Zubaida maƙaryaciya. Allah ne ya kare mu da halayya irin ta Zubaida da kuma Zubairu.
Mai kyawun idanu, mai murmushin da ke ƙara kyawunki. Kullum kan kunne na kawai sai jimirki. Idan na faɗa ki ma faɗa kawai ce ina ranki. Farin ciki na ki ce sanadin sa komai yana abinki. Na bai